Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, annabin ni'ima, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. An gane, ‘yan uwa, kamar inda nake faɗa, wannan annabi mu daɗa riƙe shi, mu ƙaunace shi, mu so shi, mu sallama masa. Duk wanda iji a zuciyarsa ko yaya annabi bai masa ba, to ya ce Allah ma bai masa ba. To haka ne faɗa haka, ai ya lalace. To shi annabi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba Allah ya masa yawa Allah magana ta ƙare. To kullum wannan ƙasa Albidaya wannan haya na awa 500 da ake ta faɗarsa, ina faɗa ba an faɗa ba ne dan an yi a'a. Wannan abun da na gaya muku a rubuce yake. Da za a tattaro mala'iku gaba ɗaya na sama da na ƙasa a tare su a gu ɗaya, a tattaro mutane tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya nan gaba da za a haifa, a ce kowa ya balaga, kowa malami ne, a tare mu a gu ɗaya, an gane, a ɗauko aljanu gaba ɗaya, yaransu da manya, a ce kowa balagagge ne kuma kowa masani ne, a ɗauki itatuwa da karare na duniya kaf a fiƙe su, mala'iku su fiƙe a sakan ɗaya, a ce duk mu riƙe alƙalma ne. Ganye da takardu na duniya a ce su ne takardun rubutu. Kogi na sama da na ƙasa a ce shi ne tawada. Aljanu da mutane da mala'iku gaba ɗayanmu mu ne kuttabai, mu ne marubuta. Sai tawadar ta ƙare, alƙalamin ya ƙare, takardar ta ƙare, mu ma mu ƙare, ba mu iya rubuta ƙadarin darajar annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. To kullum abin da yasa muke faɗa, Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum, in na yi kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. Na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana baiwa ba, Allah bai mana albarka ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki. Ka san dalili? Tun da Allah ya tsaro Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, wa'annan guda biyun su ne arzikin duniya, su ne arzikin lahira. To an ba su arzikin duniya, shine annabi Muhammadu. An ba su arzikin lahira, shine annabi Muhammadu. An ba su jagoran annabawa 124,000, shine arzikin annabawa. An gane? An ba su jagoran annabawa manzanni 312 da shi annabin. An gane? An ba jagoran mala'iku na duniya, an ba jagoran mutane na duniya, an ba jagoran aljanu na duniya, an ba shi jagoran dabbobi na duniya. Ai wasu ba su magana ba, sun taɓa magana haihuwar wani mutum a duniya? Amma zamanin annabi sun yi magana. An ba shi jagoran duwatsu na duniya, duwatsu ba su yi magana ba, in ya taka dutse ba ya fasa shi. Ka taɓa ganin wani annabi? Annabi ɗaya ne shi ma dan a nuna aya, Annabi Ibrahim, makama Ibrahim da ya taka ya ɗan lotsa. To shi annabi Muhammadu duk dutsen da ya taka sai fas ya fasa shi. Ka taɓa ganin wanne ya tafiya kan yashi ko kan turɓa ba a ganin sawunsa? To sai manzon Allah. To jagora ne, an gane, na duwatsu, jagora ne na bishiyoyi. Da ya to sai bishiya ta dare ganyenta, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah. Shi kadai ne zai to bishiyoyi su rinka rankwafa suna gaida shi. An gane? An ba jagora Na dabbobin gida da na daji.
Manzon Allah.
An ba shi jagora na kifayen ruwa ma sun san zuwan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ba shi jagora na ƙasa, wannan ƙasa za mu zo mu ujizar ƙasa a Madina yadda ta yi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Allah ina
An gane?
Na'am.
To wannan aka ba su wannan ɗan, aka ba su jagoran abin da yake sama kaf, jagoransu Annabi Muhammadu ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To ɗansu ne wa'annan, ɗan Sayyidi Abdullahi ne sai da Amina.
Gaskiya.
Ba su mai arziki ba, ba arzikinsu muke ci ba?
An ba su. Haka yake.
Waye zai ce ba cin arzikinsu?
Babu.
To duk wanda zai rena su, to ya rena annabi ne.
Gaskiya.
Kuma dama in mutum yana so ci ma fuska sai biyo ta kan iyayenka.
Gaskiya.
Shikenan. Amma a ce Allah bai wani irinsa ba, ba a haifi irinsa ba a duniya, mai haihuwan nan sai da Amina.
Gaskiya. Alaihi salam.
Ba a samu uba irinsa ba, mahaifin na shi da Sayyidi Abdullahi. Wa'annan guda biyu ai an gama.
Gaskiya ne.
Allah duk ta gomashin da zai annabi ya masa, ya tace itan kaɗai ire da ya ce ko za ku haifa mana shi.
Gaskiya ne. Haka yake.
Magana ba ta ƙare ba?
Ta ƙare.
To shi kenan, magana ta ƙare.
Na'am.
Shi yasa muke gode wa Allah, Allah ya mana ni'ima da Annabi Muhammad.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Qur'ani ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika, ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
Fa'id.
Kullum ina ta cewa ku gano gunnan, ka zantar da ni'imar da Allahu ya maka.
Na'am. Gaskiya ne Shehu. Na'am.
Babu kai Allah ya halicce ka, ya ce a guna ka fi kowa, kai kaɗai nake gani, ya fi kowa daraja.
Gaskiya. Na'am. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ka ce ɗaya, ya fi kowa albarka, ya fi kowa kyau, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa arziki, ya fi kowa ɗaukaka.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai,
Shi aka bai ni'ima dunkular rahama Allah ga baki ɗaya. An gane?
Na'am.
Ya fi kowa tsafta, shi yake tsarkake tsarki a lokacin tsarki.
Tara. Na Muhammadu.
Shi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi tsarkin ma a gun annabi ko tsarki.
Gaskiya haka yake.
Ka gane?
Na'am.
To me wannan matsayin yaya? To amma shi annaba ya cewa ni ne wani dan baya faɗa.
Na'am.
Kuma in ya faɗa din ta dace ya faɗe shi. Shi an ba shi dama faɗi.
Gaskiya ne.
Amma saboda sahibu tawazu ne baya faɗa.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ba a taɓa samun tsarkakakke tatacce a fadar Allahu da nan duniya ba irin tsarkin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai sai mu gode wa Allah.
Mun gode ne.
Gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Kuma wallahi ina gaya muku ba dan masoya manzon Allah ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
da Allah subhanahu wa ta'ala da tuni ya watsar da mu.
Saka.
Amma saboda san da ake wa annabi, mutum ɗaya tak sai ya ceto al'umma.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah. Mun gode.
Mutum ɗaya aka samu ina son manzo Allah, wallahi in Allah ya kalla saboda shi kaɗai duk sai mu ci arzikinsa.
Na'am. Sallallahu alaihi.
To sai Allah ya taimake mu tun muna son annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Kano gabar da yamma kudu birni da ƙauye, ko ina ka duba annabi annabi.
Gaskiya.
Birni yaro da babba, ɗan ƙaramin yaro sai ka ji na karanta siyar nabi, tarihin manzon Allah.
Sallallahu sallallahu alaihi.
Ka kewaya jihohin Najeriya ko ina annabi.
Sallallahu
Afirka ta ɗauka, duk duniya ma yanzu annabi.
Haka gaskiya ne.
Na gaya muku da na je Maka, billahi azimu duk ƙofar da zaka shiga sai a sa Muhammadu Rasulullah.
Na'am. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ma zuwan duk suna jina ba ƙarya ne ba.
Sallallahu
Jikin Ka'abar an rubuta mata Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai sun sani ai.
Gaskiya ne. Hauka tafi. Yan gura wasu Allah.
Ba su ne Ummul Qura ba, uwar alƙaryu?
Na'am.
To su ma abin da isa ba gashi nan ba.
Gaskiya ne.
Abin ba da aka rubuta kenan ba.
Na'am.
Mun je mun gani.
Gaskiya ne. Jama'a.
Ba wanda ya gani ba, ni na gani duk ƙofar sai da na bi kofofin nan kaf. Duk ƙofar sai in je in tar da mai gida. Allah wallahi. Ka gani da akwai wani abu su mutanen Makan ai su za su fara nuna.
Gaskiya ne.
To sai suka riƙe shi.
Manzon Allah.
Ba magana gaskiya ba ce.
Haka yake.
Allah ya sa mu dace. Isa Allah subhanahu wataala ya nuna wa Annabi Muhammad komai nasa ne.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Kuma ina yawan gaya muku, wallahi azim, Allah baya amfani da ibadar bayansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bata isa amfani da ita ba.
Gaskiya ne.
Shi alganiyu mawadaci a kansa.
Allah. Gaskiya.
Shi sa duk wani abu da za ka yi wa Allah ka je mar da annabi lafiya.
Na'am. Sallallahu.
Ka ga wannan annabin?
Na'am Shehu.
In kana tunanin wai kayi kaza kayi kaza ka rabu da shi, wallahi shirme kake.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi sa kullum muke wayar da mutane a ce Allah kishi ne da shi. Baka isa ka faɗa Allah ka faɗi wani ba.
Gaskiya.
Amma shi a kansa a wani gun sai ce a cire na a saka.
Na'am. Zan Muhammadu.
Matsayin ƙarami ne?
Ina.
Ai ba ƙarami ba ne.
Gaskiya.
To haka fa Allah yake masa.
Na'am.
Kuma aka ɗauke shi aka sa shi a ibadu na Allah kai. Duk wata ibada da za a motsa ta Allah sai an sa Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa nake maimaitawa, ai da ba ma faɗa.
Na'am. Na'am.
Amma da muka binci abun mu fito da karatun mu a Qur'ani yake.
Gaskiya ne. Na'am.
A fito da karatun ƙarara.
Haka yake Shehu.
Idan ko mutum ya ce ba haka ba ne, kullum ba in baka faɗi suna annabi kai kafiri ne.
Dole.
Kullum sai ka faɗi shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji karatun nan fa. Billahi alazim kullum in kai musulmi ne sai sunan annabi ya shiga bakinka.
Dole.
In bai shiga ba to kai agun Allah kai kafiri ne.
Dole.
Dole. To dan Allah da me wannan matsayin?
Mm.
Karen matsayi ne?
Ya.
Allah yana yi da kai, mala'iku suna yi da kai, annabawa suna yi da kai, jamidai abubuwa daskararru suna yi da kai.
Dole. Manzon Allah.
Ai mu sai mu ta godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Shi yasa Allah subhanahu wataala yayi wa annabi wannan baiwa, yayi ma wannan darajar, yayi ma wannan albarka.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Tunda kai annabawa suna cin arzikin annabi, manzanni suna cin arzikin annabi, mala'iku suna cin arzikin annabi, manzannin mala'iku suna cin arzikin annabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu
Duk wani wanda ya ci arziki ta hanyar Allah to agun annabi Muhammad ya same shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta gama ƙare.
Amin.
Allah ya ba mu da annabi.
Amin.
Dan uwa mun yi tsinkayo akan wani abubuwa shine na dangane da aure.
Na'am. Na'am.
Mun yi magana akan aure a cikin wannan Albidaya kamar inda aka sani.
Na'am. Na'am.
Shi annabi alaihi salatu wassalam akwai abu na khususiya, shi kansa zai iya yin abu ya ce aje ai kaza, magana ta kare.
Sallallahu Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To akwai abun da kuma khususiyarsa ce kuma aka hada da mu.
Na'am.
Yawwa, aka yadda ya yi mu ma mu irinta.
Na'am.
Ai dama akwai babun hususiyar annabi da al'ummarsa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yawwa. To kaga kan auren nan an ɗaura aure a silifa faɗe.
Na'am. Na'am.
Ba kuɗin. Tana so yana so.
Mm.
Barin su za a yi su je su zina?
Na.
A'a, addini rukisa ne, sauƙi ne da shi. Saboda aka ɗaura aure akan silifa. Silifa nawa ne yanzu? Ba shi 2,000.
Lafiya.
Ba shi ma 2,000. An gane?
Na'am.
Saboda shi annabi Muhammad a wafatinsa, kafin ya wafati za a yi hijjatul wada'i, hajjinsa ta ban kwana da yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wallahi al'azimu duk wata doka da irin kasawa ina canja ta isa i canja isa sai da sabon hankalin su ita shi.
Na'am. La ilaha illallah.
Duk abun sai ya ce ku yi kaza. Ya Rasulullah, na yi alkawari zan je Baitul Maqdis a ƙasa, ya ce to ka je a doki ko ka je a raƙumi.
Na'am. Gaske.
Shi ya sauƙin, in ya sauƙin Allahu ne ya yi.
Gaskiya ne.
Buhari, Malam Buhari haka ya rawaito.
Allah ya ka bincike.
Sun sani duka ai.
Na'am.
Ka gani? To kaga sauƙi ne. In ka zo ka ce sai ka yi dole wannan ya zai. Me sauƙin ya ba da sauƙi ya za ka yi?
Mm.
Sai ka hana? To duk irin waɗannan abubuwa, ya Rasulullahi, wallahi wasu mutane ana azumin Ramadan sun gaji sun jikkata da la'asar.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce ku bani ƙwarya, aka ba shi ƙwarya ta ruwa da Ramadan.
Na'am.
Ya ɗaga ƙwarya kowa ya gani, ku kalle ni, da ni za ku yi koyi, sai ya sha.
Mm. Mm. Dan Allah.
Ya ce duk matafi in zai wahala ya sha, ya ƙirga irama.
Na'am. Na'am.
Allah ta ka bincike.
To irin waɗannan fa ci barkatai ne har a cikin auren.
Na'am.
Duk babu in ka ɗauko na sauƙin annabi haka yake.
Gaske. Saka lafiya.
Ka gani?
Na'am.
Ya ce in Allah ya baka sauƙi yana so karɓa, kamar inda ba a so ka je tsananinsa.
Na'am.
To annabi haka yake wa mutane.
Gaske.
Shi kullum so yake irene ka ka tafi aljanna.
Mm. Mun gode.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ko illa ce ka zo da ita sai ya ce a ku ƙyale shi. Ba ku sanya yake a gun Allah ba.
La ilaha illallah.
To wanda yake da irin wannan, kullum ina lallashi mutane na kora Allah su zuwa aljanna.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, ai shi ya kamata ka riƙe.
Gaskiya.
Duk abu na annabi tun da yake bai taɓa yi Allah kuskure ba. Shi kadai zai je gaban Allah salin alin.
Annabi Muhammad.
Shi kadai ba. Na sha gaya muku wani ke cewa na ce annaba suna sako, na ce a'a. Ina so in ne magana ka bi magana ta.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Sai na ce masa annabawan Allah kaf za su yi wani kuskure, amma kuskuren kai agunka sai kai irinsa 10 ka je kai bacci.
Mm. Gaskiya ne.
Misali, dan Allah ya ce kakka sha kaza ka je ka sha, yanzu Allah ba ce ka sha giya ba, sai mutum ya sha je kwanciyarsa.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ba a yi?
Sai ma.
To annabi Adam ai ba giya ya sha ba.
Na'am.
Za ka ce ka ci dan ice ya ci.
Mm.
Ba ya ci ba?
Na'am.
Ba annabi ba ne?
Annabi ne.
To wannan cin ya hana shi annabta?
Na'am.
Kuma ai yayi kuskuren.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To me abun wani tashin hankali?
Gaskiya.
Eh, kuma kowa ya sani wannan duk karatu ne da kowa ya sani.
Gaskiya. Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Annabi Ibrahim gunki ya karya.
Mm.
Aka tambaye ce babban su ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kuma dan yayi wa'azi ma. Amma ina tunanin shi yayi abun ice ba shi ba ne.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Annabi Musa kibdu ya kashe.
Na'am.
Bai ma wa'azi ya ki bai kashe shi. Ka gane? Kan aiko shi ne ma kisan shi Musa, shi Annabi Musa yana yaron Fir'auna a lokacin yana gidan Fir'auna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga nan sai ya gudu ya kashe wannan. Ai dalilin guduwarsa ita Madayana gun Annabi Shu'aiba, ai dalilin kashe wannan kibdu ne.
Na'am.
To kuma shikenan ba kuskure ba ne?
Kuskure ne.
Ba a aiko ka ba naki ka kashe ni a wajen rabon faɗa. Ka gane ai. Shi kansa kuma ina tunanin wannan duk da Allah ya gafarta masa.
Gaskiya ne.
Fa kadahu Musa, Musa ya kutube shi.
Na'am.
Wa kaza kutubu. Ka gani?
Na'am.
To sai da yamma haka sai burum sai ta nan fa sai ga hannun Musa a baya.
La ilaha.
Aka ce laɗama humarin sai fau sai fuska ta zube ƙasa. Sadauki ne. To yana tunani wannan mutum bai ba wa'azi ba na kashe shi. To kaga to yaya?
Gaskiya ne.
Annabi Dawud sai ya ce Allah kowa ka jarrabe shi da ɗan wani abu, ni ba a jarraban. Aka jarrabe shi shi ma ya zo ya fada cikin kuskure, kowa ya sani qissasul anbiya'i.
Na'am. Na'am.
Duk wa'annan annaban ɗaya bayan ɗaya haka za a gani. Annabi su dan mata kifi ne ma haɗe shi.
Na'am.
Allah ya ce a nan zaka je mu baka kafara. Me ya faɗa kawai sai ya ce Allah an ce za ya ba ai ba shikenan.
La ilaha.
Wannan ne Allah ya ce ni ka gaya haka? To ka gani? To yanzu sai ka faɗi dubun wannan ka je kai bacci.
Gaskiya.
To shi Allah wani iri ne. Su wancan annaba mu asumai ne an tace su.
Na'am.
Saboda kai ba irin su ba ne.
Haka
Kai sai kai dubun wannan ka je kai baccinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su in suka yi ɗan ƙanƙane kawai Allah an ce za a yi ba a yi ba. Allah ya ce Jibril ka ce man ni gaya haka? Yana annabi na zaɓe shi, ni ba a sa ni ba a hada ni zai sa. To ka gani kai yanzu ka san Allah ba a sa shi ba a hana shi, amma sai ka ɗauko magana ƙatuwa sai ka tura masa.
Na'am.
To isa muke mutane su gane ba na ce wai suna sabo irin wannan mutane kowa yake ba.
Gaskiya ne. Na'am.
A ba irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Su ba saban kuskuren da suke yi ma su akan wa'azi ne.
Mm.
To yana cewa Allah wai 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 ka ji kawai wai wai na ce suna ni ai ba haka na faɗa ba, ni ban san abin da nake ba.
Gaskiya ne.
Eh duk annabawan nan ba alfahari ba, na gansu masu girma masu martaba masu daraja sai an ɗauko a'a shi Allah ina so in nuna bambancin su da Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya nuna ya nuna a kansa inna fatana laka fatahan, to a kansa ta sauka.
Ya
To shi kadai liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuruka Allah nasaran.
Ya Rasulullah.
Allah ya ce masa ituro Jibril, Allah ya ce yana gaida kai, baka taɓa yi masa sabo ba, idan ma kayi daga yau an yafa na baya, wannan za ka yi a gaban in ma za ka yi an yafe shi, na ƙarshen ma Allah ce ba za ka yi ba.
Manzon Allah. Manzon Allah. Dan Muhammad.
Shi kaɗai aka tace aka tsarkake gabarin sabon Allah ko a cikin manzannin ba ka ba ne ba mun gasar da aka saukar da Haruta da Maruta ba abin da suka yi ba, eh ba mala'iku ba ne su ibadar su ma shiru ne su kot kawai, amma da aka jarabe su yaya abin ya faru ba su kula abubuwa ba.
Ya Rasulullah. Mm. Na'am. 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 Gaskiya ne. Mm. Ɗan yi abubuwa.
Ka gani? To ka rabu da annabawa su ma'asumai ne.
Na'am. Gaskiya ne.
To Allah ka sa mu dace. Shi sa ƴan uwa sadaki da ake maganarsa kamar inda na faɗa a fadar annabi an ɗaura aure da abubuwa iri-iri fa iri-iri.
Amin. Na'am. Na'am. Sallallahu. Na'am.
To ƙarewa ɗauka ya ce ya bayar da mace akan a karanta aya 20 ta Ƙur'ani.
Mm.
Wa bai san wannan karatun ba kuma yana ajiye.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane?
Na'am Shehu.
To ko yanzu sai a ce in za a karantar da mutum Ƙur'ani izo aya 20 nawa za a biya? Sai a ce a biya 50,000, a biya 100,000, a biya 200,000.
Na'am.
Ke zai karantar da ke Ƙur'ani baki sani ba, yanzu ba matarsa bace ke, sai kin iya sannan ki je a zo a ɗaura auren ku, shine ya biya ki sadaki.
Na'am.
Duk duniya ba malamin da ya tashi wannan.
Gaskiya ne.
Ba ke a rubuce ba?
Haka yake.
Haka yake a rubuce. Kuma dama shi Ƙur'ani an ce za a karantar da mutum shi a biya, ko ba haka ba?
Ya Na'am.
Haka aka ce in za ka abin da ya fi cancanta a karɓi kuɗi wajen karantarwa Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Kuma duk ga karatu muna kallo sai a ɗebi wa'annan ɗin sai a jingine su gu ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba haka ake yi ba.
Gaskiya ne.
Shi annabi alaihi salatu a kullum abin da yake so a yi abin a tace.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai tada hankalin al'ummarsa annabi baya so.
Gaskiya ne.
Inna ma'al usri, dukkan tsanani Ina tare sauƙi.
Isra. Gaskiya ne.
To ba a so a tsananta abu, wannan tsanantawa shi ike jefa mu a cikin musiba.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu a zamanin Annabi na gaya muku, duk malamin da ka ce Allah gafarta malam akwai kuɗin aure a musulunci, zai ce gaskiya babu.
Na'am. Na'am.
Akwai kuɗin zance a musulunci, zai ce babu. Akwai kuɗin gaisuwa da uba, babu. Sa rana da ake a ɗauko kaza da kaza a kawo, babu.
Na'am.
To malam me yake a aure ne dan mu gani ko?
Gaskiya ne.
Ya ce to abin da yake aure dai kamar inda Annabi ya faɗa, in za ka nemi aure kawai ka nemo wa ‘ya'yanka uwa ta gari. Kawai na ɗaya kenan. In Allah ya baka ita, in an faɗa ka sa suna mai kyau. Abu na uku, in ‘yan ɗan nan ya ɗan girma ka sa shi a makaranta.
Na'am.
Abu na huɗu, in kana da dama kai masa aure.
Na'am.
In baka da dama ka ce to kaga babu, ka je ka nemo a nemo mu kulla ka tafi.
Shikenan.
Ba shi kenan.
Na'am.
Addini ya tsananta a nan?
Ina.
Ko ya tsananta?
Ah.
To duk malamai suna kallon irin kayan da ake yi.
Na'am.
Malam akwai lafiya aure, zai ce babu, amma in ta zo ɗakinka in Kano za ka cika mata da kaya.
Na'am.
Haka ce?
Ƙara lafiya.
Amma dai ka ɗauka ka kai gidan a tafi da shi gashi a biya maza ko mata a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan karatun ba a yi shi ba.
Gaskiya ne.
To yaya wannan izo da addini, izo da Allah, saboda shi ma aka sa sunna auren.
Na'am. Annabi Muhammad.
Kuma kai ka zo ga abin da yayi, kai kuma ka zo, ai sai a zo a tara a ce to abin da za a zo in gyaran nan ake so a zo a yi.
Gaskiya ne.
Kar ai komai a ɗau 200,000 a biya yarinyar.
Na'am. Gaskiya ne.
Je ki sai a tamfar 100,000 100,000 ki kaya kayan da zaki.
Gaskiya ne.
Shikenan an gama magana.
Haka yake.
Amma an zo an yi wa'ancan tarkacen na wajen miliyan 1. An zo kuma ka zo wannan abun da Annabi ya ce mafi daraja aure, mafi albarka kankanta sadaki.
Gaskiya ne.
Duk sun sani suna jina.
Haka yake.
To dan Allah dan annabi kai kuma sai a wannan zamanin fa sai a kawai wasu mutane suka bujuro, ka san su suke bujuro mana da abubuwa a addini fa.
Na'am.
Su bujuro da abun ya tada hankalin talakawa haka kawai. Sai ku zo ku ce wallahi abin da ya kamata su ce da mu su faɗa ai taimako ne. Shi al muslim akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Annabi ce kar ka cuce shi. Kar ka miƙa shi inda za a cuce shi.
Na'am.
Ba kai ce ba?
Gaskiya ne.
To wannan ai miƙa a cuce musulmi ne.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne? Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka zo aure kawai in yi gaga wali ga ƙarshe ma sai aka ce shine wali.
San Allah.
Da Allah ya turo da wannan ayan magana ta ƙare. Kai baka isa ka ce kai wali ne a gaban Allah.
Ina wani
Amma dan ya nuna shari'a shari'a ce sai ce ba komai. Kai kana cewa Rasulullah ai kai zaka ina cewa yi ba komai. Ba za ka iya ba a gaban annabi me zaka ce?
Ina.
Wanda ya zo da Allah ya zo da addinin ya zo da auren da yadda ake auren, kai a gabansa ka ce me?
Manzon Allah.
Ka gani? To amma ga yanzu duk an shigo da abubuwa cikin auren, bid'ar da suke cikin aure ta fi sunna yawa.
Gaskiya ne.
Sunnar dai gashi na gaya muku.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To kaga wannan azaba annabi haka ake yi.
Na'am.
In aka zo aka ɗaura aure da abin da Allah ya hore muku da abin da Allah ya hore musu, kawai sai a ce ina ne ɗaki, ina ne ba'ata.
Na'am. Na'am.
Ba'ata, ka san ba'ata? Gidan zama.
Allah ƙara lafiya.
In kana da ɗakin da zaka zauna, ka je ka ga ɗakin ka da rumfa ko ɗakin ka guda ɗaya.
Na'am.
Ka gyara, kana da ƴar sana'arka, zaka je ka yi faskaren itace ka dawo.
Na'am.
Zaka je ka sayar da ciyawa.
Na'am.
Zaka je ka yi dako.
Na'am.
Zaka je ka tura kura ta ruwa. A zamanin Annabi duk sahabbai irin wannan sana'a suke yi.
Na'am.
Annaba ita suka yi.
Na'am.
Amma mu yanzu sai ka gan yanzu ka ce da mutum je kai turu ruwa.
Allah.
Sai rinka ganin kai baka son sa ba.
Ƙara lafiya.
Wallahi ko ɗauko rake ka rinka sayarwa. Sai rinka ni zan sayar da rake.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
To duk manya-manyan waliyan nan ko alewa suka rinka sayarwa.
Na'am.
Alewa irin ta ɗinya ɗin nan. Ita fa suka rinka yi fa.
Na'am.
To da Allah ka ji wannan magana. Dan mutum ya tsara mutuncin tsara kansa.
Gaskiya ne.
To wannan shine matsalar da take faruwa.
Na'am.
Sai a ɗauko wata doka sai a shigo da ita. Malami zai zo sai ya gama komai sai a ce ina kuɗin malam.
Gaskiya ne.
Wannan kuɗin za ka ji wannan kuɗin haramun ne ka ci su.
Na'am. Na'am.
Dan za ka ɗaura aure sai an biya ka kuɗi?
Na'am.
Haka aka ce addini? Ka ɗauko mana nasin da ya ce Annabi an zo ɗaurin aure an ba shi kuɗi.
Gaskiya ne.
An ɗauko dabino ma da wannan da ruman aka Rasulullah ga wannan yan dirhamomi, sai ce na waye? Aka ce ya Rasulullah naka ne. Sai ce na me? Ka san shi Annabi na me? Baka bai wancan da wancan da wancan mu Annabi ce ni ka ba. Kaga da ya cancanta a zaba a bashi, amma dan ya kafa hujja na me? Rasulullah baka ce a ladan Allah shine lada.
Mm.
In ina nan ayo za a yi wa Allah aiki.
Sai an biya, sai kore magana. Yanzu ba karɓa ake ba, har doka ma ake sa, har fom ake yanka. To haka ake tsari.
Na.
Ai sai ka zo ka ce da mu kai wannan tunda bai ana magana bid'a, wannan abun a bai malami kuɗi bid'a.
Gaskiya ne.
Ba mu gan shi a rubuce ba.
Na'am.
Kuma ko yanzu ko in faqihi ne kai ma in ka ɗauki Iziya babun ɗaurin aure babu, a risala babu, a askari babu, a ƙarau babu, lawal babu, sanin babu, a Buhari babu, Muslim babu, Tirmizi babu, Nasa'i babu, Abu Dawuda babu, Ibn Majah babu.
Na'am. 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 Babu. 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 Babu.
Ai na ka gano magana ce mu guda ɗaya muke yi, ba ana yi dan a ci fuska wani ba, a'a, abu ne yake a rubuce.
Na'am.
Isa ko ɗaura wanda an ban kuɗi ce na me, sai dai kallon datti akwai ce gwa mabukaci nan ku ba.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Sai a magana ce guda ɗaya ba. Duk wannan yawace wacen da muke kawai mun saki sunnan ne zalla.
Gaskiya ne.
Wallahi a zamanin annabi na taɓa gaya muku ba a kama zina.
Na'am. Na'am.
Ba mace ɗaya ce na taɓa gaya muku tare gamidiya, ita kaɗai ce, ita ma zuwa ta yi, ita da kanta ta zo gaban annabi, ta ji wa'azi, ta ji wa'azi, ta ce a Rasulullahi ai mun haddi na yi zina.
Na'am. Na'am. Sallallahu.
Ka san shaidar zina huɗu ce.
Na'am.
Sai annabi ya haka da kansa, ikau da kai, sai ta koma can, ya Rasulullah zina na yi, ai mun hukunci da Qur'anin nan naka. Ka ji biyu? Sai haka ta koma can, yana so sai ta yi huɗu da bakinta.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawwa. A na uku ta ce ya Rasulullah sai mun da haddi.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji masu imani ko?
Mm.
Da ya juya can ta ce ya Rasulullah kaga ciki ne fa.
La ilaha illallah.
Sai ya ce wajabat.
Mm.
Ina da Allah ahalin wannan aka ce su wane ne, aka kira su, da Allah ku je ta haihu tukun. Aka ƙyale ta sai da gamidiya ta haihu.
Na'am.
Bayan ta haihu aka zuwa ga annabi aka ce ta haihu. Ta goyo ɗan ta wanke shi ta komai.
Na'am.
Ta zo gun annabi. Ce ya Rasulullah ga ɗan an haife shi.
Sallallahu alaihi
Ina so a tsarkake ni ya Rasulullah.
wasallam.
Ina so ni a yi min doka da Ƙur'ani ta zama ni za ta fara aiki a kaina. In je gun Allah laifin nan babu ya Rasulullah.
Na'am. Sallallahu.
Sai ce gaskiya ne. Ki je ki gama nifasi. Ta je ta gama nifasi wata 2.
Na'am. Na'am.
Ta dawo annabi ce a kai ɗan a shayar da shi. Yace za a yi miki rajamu. Ta ce ya Rasulullah na gode. Aka sa dakarun sahabbai suka je suka yi rami, ka ji maganar nan ba.
Na'am.
Aka ce to aje a kira ta, sai gashi tewo shiga ta yi ɗamara ta komai ta wanka ta durƙusa ta gaida annabi tana kuka tana Rasulullah ai mun dan je gun Allah ba ni da zunufi, na riga na ɗora kaina. Bata ce wani da a'a ni na yi dama ka san dan kaza ka cewa da yayi a shari'a musulunci kina da shaidu babu da yake tafi ke za a yi wahadi shikenan.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To sai mutum huɗu ba sun ga turmi da taɓarya, in uku suka gani ɗaya bai gani ba sai a ce sharu ka sai a muku bulala 80 80. Shi sa ba a kama ta daɗi. An gane?
Na'am.
Da aka je aka sa ta a ramin, ana tura ƙasa tana ɗauko bulo tana tura tana caccaka kanta, kuma ta san rajamun za a yi mata. Ba imani ba ne?
Imani.
Yanzu irin waɗannan ka haɗa su da wasu mutanen.
Na.
Aka gama ta zuba kanta ƙasar, da wani da ke ta dutse ana gawo, sai ga ƙwaƙwalwar ta buɗe.
La ilaha.
Kuma ana ta munna dan Allah ce in ka ji tausayi kai munafiki ne.
Mm.
Yace musulmi ku halarta doka Allah ce yafi ko shine Allah difu.
Na'am. Mm.
Akwai mai tausayi irin Allah? To shi ya ce ai dan a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Aka yi mata wannan rarrotsas. Aka ɗauko ta, annabi ce a kai ta aje ai mata wanka, ai mata likafani, ka ai mata sallah. Aka yi mata wanka, aka yi mata likafani, aka zuwa ga annabi ce ku ɗauko ta mu za mu yi sallah.
Na'am. Mm.
Ka ji maganan nan ba ta rabanta ba matar.
Na'am. Gano.
To mutane suna ƙaunar annabi, suna son dokar annabi, wasu kuma ne suna sukan dokar ma.
To.
To me fa'ida wannan?
Babu.
Sai ka rasa to wai in kai wannan abun kai ba zama za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Ko yau da gobe aka zo a mata sallah, sai na Umar ce har Rasulullahi zina ta bai ce Umar ice ta yi imani. Wallahi Umar, imanin da ta yi da za a raba shi, ka ji maganan nan fa, da za a raba shi a mutanen Madina lawasa'ahum da ya ishe su.
Na'am. La ilaha illallah.
Ita kadai.
Na'am.
Ka ji maganan nan fa.
Mm.
Annabi ya mata sallah, ya shige gaba, aka je aka kai ta kabari.
Na'am.
Aka binne ta, ya tsaya ya mata addu'a, ice duk ku mata addu'a.
La ilaha illallah. Ta rabauta.
Bata rabanta ba.
Ta rabauta.
Mutane malam suna sallama annabi. Da kaji irin wannan sai ka ji wani iri.
Wallahi.
Sai ga mutane to me ya dame su ne?
Gaskiya ne.
Eh?
Na'am.
To kaji dalili. To ƴan uwa, wannan a taƙaice.
Na'am.
Wannan sadaki da kaji ana magana sa, idan aka yi a zamanin annabi, kaga a zamanin annabi kamar yadda na gaya maka ba a kama irin waɗannan matsalolin.
Na'am.
Saboda mai auren sauƙi ne, sadaki ne kawai.
Gaskiya ne.
Duk wannan tarkacen babu su. In ana so a tsadanta sadaki, to duk wannan lefan da a ɗebe su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yake a nasi. Duk malamin da kaje kace ba ni fatawa zai ce eh gaskiya babu, amma in an kai ma mace yau aka kai ma ita, je ka ka ɗauko kantin kwari.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Gaba ɗaya ka ce duk na sai miki kayan kantin kwari nata ne, amma kan ta je ka kai mata.
Shikenan. Na'am.
Shi ne yake a rubuce.
Allah ta ka mutunci.
In ba ta da zanen da za ta ɗaura, in ka ga dama kai da ita, ka ce ga zane guda ɗaya, ga jaka guda ɗaya, takalmi ɗaya, ga hijabi guda ɗaya, ko ga mayafi, ki je ki ɗaura.
Na'am. Kenan. Na'am.
Na biya sadakin ki.
Allah ƙara lafiya.
Shikenan.
Na'am.
Kaga abin da annabi yake cewa ka kula da ibadarta da kaza da kaza. To yanzu mutane kawai abin da ake ba a kallon maya kake. In dai da kuɗi to an gama magana.
Allah ƙara lafiya.
To da Allah yaya?
Gaskiya.
Ai bai kamata a ɓallo mana abin da zai soki auren ba.
Gaskiya ne.
Yanzu me ya janyo wannan duk irin wannan matsalolin? Kaga ba shi da wani amfani.
Na'am.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ya san abin da yake yi.
Na'am. Na'am.
Rayuwar nan wata irin rayuwa ce ƴar ƙanƙanuwa.
Na'am.
Yau da kai ko babu.
Gobe babu. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Musamman zamanin nan na mutuwa kirin.
Wallahi.
Za ce mutum ya tashi daga aiki.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa, wannan shine neman aure a zamanin annabi.
Na'am.
Idan aka yi auren sai annabi ya ce ina angon gashi da amarya a yi musu huɗuba, ko iyayen ku je ku yi musu huɗuba a gida, ku zauna lafiya. Kai yanzu ango, ‘ya'yanka za zama jikokin nan gidan. Ke amarya, ‘ya'yanki za zama jikokin nan gidan, an zama ɗaya da su.
Kenan.
Haka ba ake auren ba.
Na'am.
Sannan kai ango an baka dama da ka tafi da mace, na gaya muku zamanin ma'aiki, kana zuwa ɗaki abokanka daga ƙofar gida suke tsaya, ba za a shiga ma ɗaki ba.
Na'am.
Mala'iku na aure na rahama suna bin ku.
Na'am.
Kana sa ƙafarka a ciki sai su rinƙa ma salati na nemo gafara.
Na'am.
Ka ba da rabin ibada, man tazawwaja faqad ata nisful ibadat. Wannan ya aure ya ba da rabin ibadarsa saboda girman aure da martaba aure da darajarsa a gun Allah.
Na'am.
To da ka sa ƙafarka sai ka jiyo. Dama duk ga abokanka nan, amaryarka tana cikin gida.
Na'am.
Su in kun yi wani abu a waje da na ka zo ka raka ni to ya ƙare. Sai ka ɗaga hannu haka. Annabi ya ce in an goye haka a rusi, Allah ina sa albarka a ciki.
Na'am. Na'am.
Za ka ce to Allah ka kaddara mun yi auren nan, ka ba mu zaman lafiya, ka raba mu da sharrin shaiɗan. Duk ɗan da zaka ba Allah ka sa biyayya ne gare ka ga annabinka mai jin aikin alƙur'ani.
Mm.
Allah ga abokaina nan marasa sana'a Allah ka ba su, masu sana'a Allah ka mata albarka.
Mm.
Allah mara aikin yi abokaina Allah ka ba shi, mai aiki ka sa mu albarka. Na gode kun ji, sai kai addu'a sai ka shafa sai su tafi.
Na'am.
To wallahi wannan addu'a ta shiga.
La ilaha illallah.
Haka ake yi, kai kuma da sai ka ja ƙofa karf sai ka rufe.
Ƙara lafiya.
Daga kai sai matarka.
Na'am.
An halakta ma halal irin wanda Allah ya faɗa, irin saƙon Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace annakahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni.
Mm.
To ka shigo yau ga ka ga amarya a ɗaki.
Na'am.
Ka san abin da suke sabai? Na gaya muku.
Na'am.
Sai sahabi ya ɗauki turare sai ya sa a ruwan alwala. Sai ce ke Allah ya kaddara mun yi aure, mu gaida shi mu masalla raka'a biyu, mu yi addu'a.
Na'am.
Da ta je ta kuskura baki ta shaƙa ruwa sai ta gama alwala ta ce mai sallah, to jahila ce.
Mm.
Fitik sai kai aiki, bata san dokar ruwa ba.
Gaskiya.
Amma da ta sheƙa ruwa ta ji ƙanshi ta ce kai ango, ai wannan ruwan ba zai alwala ba, ƙanshi yake. To malama malama ce, gyara za ka yi.
Ƙara lafiya.
Allah, gyara za ka yi mata.
Na'am.
Sai ka nuna mata yadda ake tsarki, ka nuna mata yadda ake tsarkin fitsari, tsarkin gayiɗi, tsarkin wannan fitsari, tsarkin wadi mazi, tsarkin mani, tsarkin haila, tsarkin nifasi.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Duk ka karantar da su, ga kuma tsarkin istakala in jini ya gurɓace.
Na'am.
Kuma ga inda idan jini ya taɓa tufafinki na haila ko nifasi ya ake wanke shi. Mai annabi ce, A kama gun a wanke, a sa totuwa a kankare, sannan a yayyafa ruwa, sannan zanen ya sallah.
Na'am. Na'am.
Kawai bata sani ba, kawai sai ta wanke ta yaɓa shi a jiki. Kai mijinta ne, ya za a yi karatun?
Gaskiya.
Kaga dole irin wannan ya kamata ku yi ta sanar da mu, ku karanto, ku sanar da mu abin da za mu yi ta aiki da shi yanzu halin da ake ciki kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na'am.
To amma baka karantar da mu wannan ba, sai ka ɗauko wani jagwalgwalo.
Allah ƙara lafiya.
Allah sai ka rinka tunkuɗo mana mu da ba shi muke so mu ji ba.
Gaskiya ne.
Ai abin da yake na shari'a wannan Allah ya faɗa, annabi ya isar, aka aikata gaban annabi kuma ya ba da dama a yi.
Na'am. Na'am.
Ai su za ka gaya mana.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To idan kai wannan, sannan dokar da aka baka, ɗan abinci ka bata, ɗan abin sha ka bata, ka karantar da ita yadda ake sallah, komai sai ka nuna mata, kar ta zama kamar aitan nasa.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to in kai wannan to ka riƙe amana Allah.
Na'am.
Kuma Allah zai ma sakamako da aljanna.
Gaskiya.
Kuma wallahi duk wanda ya aure, annabi ya faɗa, ya ce wannan auren da kai ko ɓandala ka bata sai an rubuta maka.
Na'am. La ilaha.
Wannan kawai ciyarwar da za ka yi mata, kaga dai Allah ne ici da kai ici da ita, ya ba da abin da za a bayar.
Mm.
To wallahi wannan abin da za ka yi, annabi ce ya ishe ka shiga aljanna da shi.
Ƙara lafiya.
To ai kaga yaya? To ka gani saboda Allah.
Mun gode shi.
To wannan kenan a zamanin annabi.
Sallallahu alaihi
To me yasa yanzu ake zinace zinace? Me yasa yanzu aure aka jagalgala shi?
Gaskiya.
Sai aka bincike.
Kaga wancan ba a zamanin annabi.
Mm.
To kalli yanzu.
Gaskiya.
Na farko farko farkon sakin dokar annabi wancan, kaga je sai iyaye sun je sun nemo ma.
Na'am. Gaskiya ne.
Da ka gani kana so za a ce ka je kalle ta, annabi ya ba da dama a je a kalli mace, kuma kallon da za a yi mata kallo na musulunci, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Tunda to ai haka ne.
Na'am.
Ka gani iya dantsan kafarta ne nan, badda gwiwa, ka ga sangalilin nan ɗin kafarta kawai shikenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta buɗe hannunta iya dantsan nan ka gani, shikenan kawai ka ganta tsega ta.
Na'am. Na'am.
Sauran ne ba sai na faɗa ba. Eh, a gane, eh, to ai gaskiya ne, saboda yanzu ai a yanzu akwai dokar da ko a zamanin annabi an yi, a yanzu in ka faɗe ta ɓarna za ta zama.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ka gane? Shi sa dole akwai abin da sai a kau da shi gu ɗaya.
Na'am. Na'am.
Don me? Dan al'umma annabi ta haɗa kai.
Gaskiya ne.
To ka gane a zamanin annabi ga yanda aka yi can. To mu a yanzu farkon sakin dokar shine mutum sai ya ga mace akan hanya, budurwa akan hanya, a nan zai fare mata magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk yanda zai sayi mata, ko tana talla ko aikenta aka yi, duk tsaron gidansu, duk tsaron ubanta, sai ta haɗu da fitinanne, kuma sai ya saurare ta.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To kuma sannan in ya ce yana son ta, ƙarshen mu'amala haka za a tafi fa, suna dukan kafaɗa juna.
Na'am. Na'am.
To dan Allah dan annabi wannan karatu an koya mata?
Na'am.
Annabi ya ce al-ahya'u minal imani, kunya tana daga cikin imani. Ka koya mata rashin kunya. Yanzu sai ɗauka to ɗin nan yaɗuwa da babanta, kaga yana ganin ta ta gan shi, ya za ta yi?
Gaskiya.
Kai kuma ya za ka yi?
Ha.
Kun iya haɗuwa da babata. In kai baka da kunya, to addini ya ce kai kunya.
Gaskiya ne.
Baka ba ne?
Na'am.
Kunya wata aba ce.
Mm.
Ce ne ɗaya, annabi ya hana zancen dare.
Ɗaya.
Yan zancen dare ake.
Allah ya.
Da ranar ma sai da annabi ba da matakan tsaro. Ka je da abokinka, ta je da ƙawarta.
Na'am.
Ubanta ya fito ya koma ce yana alwala, hankalinsa yana kan ku.
Allah.
Ba matakan tsaro ba ne?
Gaskiya ne.
Da Allah za a yi ɓarna?
Na'am.
To sai ka bari dare ya yi ƙarfe 9 ko 8 sai ka je gunta. To, shedan kana tafiya, na rantse da Allah sai ya ɓallo. Sai i biyo ka kana tafiya, ina taraya ma kan ka je abin da za ka yi. Kan ina taima huɗu ba, ina taima huɗu ba.
Subhanallah.
Amin. Shi sa Allah a Qur'ani ya ce, inna shaytana lakum adun fattakizuhu.
Na'am. Aduwa.
Haka ice.
Na'am.
In ku ne ku riƙe shi mukiyin.
Gaskiya ne.
To shi sa ala ayi halin duk abin da ya saba wa Annabi Muhammad to abin lalatacce.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi sa kullum ake cewa mutum ya tsaya nazari. Kada ka je akan bin wasu abubuwan da bai kamata ba.
Na'am.
Mutum izo ya samu matsala a tare da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ake tsari ba.
Na'am.
Shi Annabi alaihi salatu wassalam shine majingina kowa.
Na'am. Gaskiya.
Da ka saki wannan hanya ta annabi ka saki komai.
Gaskiya ne.
Kaga shi ga abin da annabi ya faɗa.
Na'am.
Haka ne ko?
Haka ne shi.
To an saba. Ya za a yi? Shi yasa ga yanzu zinace zinace suka yawa.
Na'am.
A zamanin sa dai kaji.
Na'am.
Duk wani matakin tsaro annabi ya bayar.
Gaskiya ne.
Zancen rana ake.
Na'am.
10 na safe zuwa 11 ko ƙarfe 4 zuwa 5 an kulle.
Na'am.
Kuma kakkaje kai kaɗai, kai da abokinka.
Na'am. Na'am.
Kar ta fito ita kaɗai, ita da ƙawarta.
Na'am.
Sannan baban yarinya ya koma can yana alwala yana kallon ku.
Na'am.
Matakan tsaro ba su ba.
Ƙara lafiya.
Shedan zai wani abu.
Na'am.
To yanzu sai aka canja.
Na gaya muku yanda ake neman aure a zamanin Annabi. To ba a taɓa samun zina ba sai wannan da na gaya muku gamidiya.
Gaskiya ne.
To me yasa yanzu ake ta tsintar ƴaƴa a hanya? An saki Annabi.
Gaskiya ne.
Ai kana sakin sa magana ta ƙare ai.
Gaskiya ne.
Yanzu zaka tare yarinya, kaga a wancan zamanin Annabi ba a tare yarinya kwararo ai zance da ita.
Na'am.
Babanka zaka je gaya ko wanka ko kananka, shi zai je nemo maka.
Na'am Shehu.
In da wani Annabi ya ce wala soma ahadun ala soma akihi, kan ɗayan ku ya tayi akan tayin ɗan uwansa.
Na'am. Na'am.
Tunda yana ciki ka bar shi.
Shikenan.
In ya rabu da ita ko kuma shi da kansa ya ce na kana son sana kai zo ka je ni na fita.
Allah ƙara lafiya.
To an shi ya baka dama. Haka hadisin Buhari ya ce kar ka nema yana nema, amma idan ya ga cewar kaga cewa kamar ta fi son sa, ai shine misali, sai ka ce ka gani na ga ta fahimta kamar to ba a yi, sai ka ban masa kai.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ai duk matar da ba ta son ka, Annabi ya ce ka aure ta.
Na'am Shehu.
In kuma kaddara ta sa ka aure, to ka haƙuri ka dage da addu'a.
Allah ƙara lafiya.
To ai zaka ta haɗuwa da bacin rai.
Na'am. Gaskiya ne.
To kaga za farko zaka tare ta akan hanya, ku rinka zance da ita, kwatsam sai ga babanta.
To.
Allah ka yi adalci, ka koya mata rashin kunya tun ana wata ta dake kai kuma ta ɗauro ma ka ɗan yi mai gaje in ta ci ga babana nan ta ce barka da in mai fushi ne in nuna ma fushi.
Na'am. Gaskiya. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Dan me zaka tare ta a kwararo?
Gaskiya ne.
Ka tafi gidansu mana.
Gaskiya ne.
Ba a zancen dare a zamanin Annabi.
Na'am.
A yanzu da dare ake yi.
Alaihi salatu. Na'am.
Kana tafiya sai shaidan ya biyo ka,
Gaskiya.
ta ayyana ma abin da zaka in ka ji. Wallahi malam, sai ka je zancen ka fito, dama sai ku tafi wani loko. Ba haka ake yi ba?
Gaskiya ne.
Duk abin da Annabi ya hana shi ake yi. Me yasa na ce mutane kamata ya ma duk a dai wa'azin ma za a yi ga wa'azi barnar da muke ta yi, mu zo a ɗau hanyar gyara.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ga gyaran da za a yi ba shi za ba, sai a yi tafi ana an bar jaki ana dukan ta yake.
Allah ƙara lafiya.
Allah, wannan shine gyaran da za a yi.
Gaskiya ne.
Kalli barnar da ake ba.
Na'am.
Tana shiga ishigo sai shaɗai ce ta bata kama hannunta.
Subhanallah.
Wallahi malam, kama kama kawai sai kai kuma dama sai ka mika hannu.
Tsare mu. Subhanallah.
Zina hannu ta tabbata. Ka taɓa abin da Annabi ya ce zina guda uku ce zuwa huɗu.
Na'am.
Ta farko zina shine ido, ya gani i sha'awa to ya zina. Na biyu kafa ta tafi inda za a yi. Na uku hannu ya dafa babban kuma ɗayan.
Allah ƙara lafiya.
To kaga to me fa'ida wannan ga musulmi?
Babu. Gaskiya ne.
Annabi ya hana ka, ya ce an mata na da rahama Allah, ka yi ƙoƙari wannan rahama ta same ka.
Na'am.
Duk abin da ya saba Annabi, ya saba Qur'ani, ya saba Allah, ka rabu da shi.
Na'am Shehu.
Minti nawa ne? Minti kaɗan ne fa, abin kuma ya dame ka.
Gaskiya ne.
To me fa'ida wannan?
Babu.
To abin fa da yake faruwa kenan. To daga nan fa shi kenan fa.
Tsare mu. Na'am.
Tunda ita mace duk inda ka ganta raurauna ce, in dai tana son ka komai za ta iya yi.
Mm.
To a wannan yin wannan abun kuma dama kai baka shirya auren ba, ai ta cewa fito fito shiru, ka haɗa ta faɗa da iyayenta. Wannan abun duk na sani haka ake yi.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am Shehu.
Kuna nan fa, muna nan a zaune fa, yara suka zo da wasan kwaikwayo.
Gaskiya ne. Wallahi.
To ai wasan ai shirme ne ma. Na ce wannan ku kuna wasa ma da ma'aiki, kuna wasa da addini.
Wallahi.
Wai wani malami yake cewa wai wai ai ai wai za a wai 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 halal ne. Na ce ƙarya ike yi.
Oh.
Kawai ana zaune fa sai ta ce sai ice da ita ko in baki sadaki, sai ta ci to ba ni a zaune ba da kali ba, ni gabana suka zo nan.
Gaskiya ne.
To wannan wani irin tsari ne? Wai wani ce wai zai halatta wannan abun Annabi ya ce ɓatacce ne, bai yi ba ma.
Gaskiya ne.
Na ce to kamar ya ku yi aure? Eh, ya ce in ba da sadaki. Na ce to waye waliyinki? Ta ce abokinsa. Abokinsa ba, ba ɗan uwanta ba, makoci ba.
Mm.
To kai waye walinka? Shi ma abokina ne.
Allah ƙara lafiya.
Kaga sun mai da addinin ma wani iri. To malami na Allah ai daka musu tsawa zai.
Na'am. Gaskiya ne.
Iyaye wasa ne?
Ina.
Shafi yar tasu ta girma ta komai, kawai kai ka zo kan hanya haka kawai ka je ka lalata musu yarinya.
Gaskiya ne.
Ai suna ne wannan abun, ba wani abu ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Wai an ba da to sadaki, ai akwai hanyoyin da ake bi har a je gun alkali ya daura auren.
Gaskiya ne.
Ba mai unguwa, ba dagaci, ba hakimi, ba sarki, ba alkali, to su aka bai da mas.
Akwai. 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 Gaskiya ne.
Kuma su ma ba fa daga zuwan ba, a'a sai an murɗa an murɗa aka je, sannan a nemi iyayen a ba su haƙuri.
Na'am.
In sun ƙi ne In bazawara ce, annabi ya ce jagora ya ɗaura aure.
Na'am.
Alƙali sai ya ɗaura, ko mai unguwa sai ya ɗaura aure.
Gaskiya ne.
Amma kawai ku zo kan dakali ku rinƙa rena da a musulunci ake bulala za a yi musu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba bulala goma goma ba ce?
Gaskiya ne.
Goma goma wanne wasa da sunna annabi Muhammadu. A kama su a yi musu tsame su.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Har shi yaron da ya ɗaura auren wai an raba miskin na cikin dan.
Ƙara lafiya.
To addinin Allah ya zama wasa.
Na'am.
To shi yasa kullum ake cewa a rinƙa kiyayewa.
Na'am.
A rinƙa kiyayewa.
Na'am.
Babu daɗi.
Na'am.
An gane annabi ya ce duk auren da ba wali ɓatacce ne.
Gaskiya ne.
Farko babun Buhari babun aure haka za nuna maka.
Lafiya ta wuce.
To kai malam ka je ka gani saboda Allah.
Na'am.
Ai ana zuwa ma zaka ce kai ku tashi.
Gaskiya ne.
Ba haka ne musu ba?
Na'am.
Ku zo ku rinka hauka ke da Allah ba wani aure.
Gaskiya ne.
Tashi ku fita.
Na'am.
To ai babu.
Gaskiya ne.
Addinin Allah ba a wasa da shi. Saboda ba nan ake tunani ba can.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To kaga a nan abin da yake ijanyo ake batanci auren ake zinace zinace kan ayi.
Na'am.
To kaga na farko ka ji zancen dare kakal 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 saboda Allah wallahi kuwa ku kiyaye ku samari ne wallahi kuwa ai haka ne ai annabi ya ce ka nemo wa ɗanka uwa ta gari ko kusa da ni kya zo me zan miki kina can ina nan sai ta fi ganin ka da mutuncin aka aura amma dukkan auren ka abubuwa duk sun ka yi yama ne to yaya ko za ka yi kima agunta da ka ce za ka neman aure abin nan da kai mata wallahi shi za ta ce za ka je kai mutuncin ka ya cika bai cika ba to abin da ba a so kenan.
Na'am. Ƙara lafiya. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka ji wannan in aka ce fito dama bai shirya ba bai shirya auren ba kuma ine ma kuma a zamanin annabi ba a nema sai ka tana ɗaki da yar sana'a.
Na'am. Na'am Shehu.
To sannan fa ake nema fa.
Na'am.
To shi wannan bai tanada ba kawai neman yake dama ya ce wallahi ban karasa gini ba kuma wallahi ƙarya yake.
Ƙara lafiya.
To ai mun san irin wa'annan ban karasa gini ba ka kama haya ma.
Gaskiya ne.
Ai ba kowa ne Allah ya ce sai ka yi ba.
Gaskiya ne.
Kama gini ka samu ya haya ka saka ta. To in dai ka samu ba'ata shine ɗakin da zaka sa yarinya haka annabi ya ce. Ka samu ɗakin da za a sa ta.
Na'am.
Ya sana'a ka kana yi wallahi duk annabawan nan wani faskaran ice yake.
La ilaha illallah.
Annabi sa faskaran yake izo ya turmi a daji tsafo a nan.
Na'am.
Maryam ta ce masa in aka sai da turmin aka sai abinci aka ci sai ta ce to ka a rage sai ce a'a kika sani ko ba za mu kai anjima ba sai bayar in anjima sai ya fita ya kuma nemowa har ciyawa yake.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. La ilaha Na'am.
To yaran yanzu ba wannan.
Gaskiya ne.
Shi sa za ga a ce wai ba sa sana'a ga sana'o'i na tubarkatai to ba za su yi ba. Sau yan birni ne sai wani ƙauyen izo ya kuɗin su zama yaransa ba haka ake yi ba.
Gaskiya ne.
To wannan siffa ce ta annaba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To in aka ce fito in mai fito wannan zai ɗauko kuɗi 100,000 ya kawo. Wannan 100,000 ba ta musulunci. Su malamai duk sun sani.
Na'am.
Kuɗin aure a musulunci babu shi.
Gaskiya ne.
Ba shi a rubuce. Al'ada ce wannan aka shigo da ita. To kamata ye in abu zai danna sunna wannan bid'a ce fa nake gaya mata kuɗin auren bid'a ce mana.
Na'am. Na'am.
Ba malamin da sai ce da ni wannan kuɗin auren akwai shi a musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuɗin zance babu, gaisuwa babu,
Babu.
kayan duk wannan tarkacen da ake babu su.
Na'am.
Kawai kai da yarinya in kaga ƴar talaka ce kana so ka taimaka mata, kai da ita ka rinka taimaka mata ko ka taimaka iyayenta wannan yana da kyau amma ba dan fa auren ba dan taimako ka same ta zaka aure ta a cikin wahala suke kuma Allah yana son haka Allah yana son mai taimako ko ba haka ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To amma dai ba wannan ba.
Na'am.
To kaga wa'annan tarkacen da na gaya maka su suke fara sukan auren. Yaran suna son auren ba kuɗin lefan. Suna son auren ba wannan tarkacen. To ya za a yi?
Gaskiya.
A zamanin annabi ya ɗaura aure akan silifa, ya ɗaura a kwanan alkama, ya ɗaura ya ce ma a karanta Ƙur'ani aya 20 hadisin Buhari da Muslim da Abu Dawuda.
Mm. San Allah. Ya kai Na'am.
Ya ce ka je karanta mata aya 20 a Ƙur'ani in ta iya ka je na auren ma da ita.
Mm. San Allah.
Tana so yana so ba kuɗin ya za a yi?
To.
In an tafiya za a yi?
Gaskiya ne. Akwai matsala.
To matsala za a samu.
Gaskiya ne.
In aka yi auren fa shikenan magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
To irin wannan shi ake buƙata. Malamai su haɗu su taru su ce ga abin da za a yi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Kawai in kuma haka za to a ce sadaki a yanke ma kuɗi 200,000 kakkai komai.
Kenan.
Ka je kai ta tarin abin da za ka yi.
Ƙara lafiya.
Ba za a yi ba?
Za a yi.
To amma an tattaro ɗin nan duk an gama zuƙe ma jini.
Allah ko wannan wajabta abun ba daga annabi yake ba, wannan sadakin 170,000 wallahi ba daga annabi yake ba.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Ka gani ai in addini in annabi ya magana baya magana ɗaya, in ya magana nan sauƙi nan sauƙi, kuma hadisi na Makka baya shafa na Madina, amma hadisin Madina yana shafa na Makka.
Na'am Shehu. Na'am.
Ayar Qur'ani ta Makka ba ta shafa ta Madina, ta Madina tana shafa ta Makka.
Na'am. Gaskiya
To sai mutum ya ɗauko abin da aka yi a Makka sai ya rakito shi, sai ya zuro ma da shi.
Na'am. Yawwa.
Duk abin da ko kuma da annabi tafiya ta tafiya tun da duk abin da ka gani na addini ba a kafa shi a Makka ba, a Madina aka ba shi.
Na'am.
Har sallan nan, azumi, zakka, haji.
Na'am. Mm.
Me yasa aka ce annabi hajin wada'i ɗaya tak haji?
Na'am.
Saboda a kulle take makan, ba shiga ba, sai da aka yi fatawar makata shekara 8 da hijira annabi, saura shekara 2 fati ba aka yi fatawar makata.
La ilaha illallah. Na'am.
To ka ji ba?
Na'am Shehu.
To a wannan shekarun fa duk wani abu da zaka gani gagarumi an kafa su, sallan nan, azumi, zakka, haji, haƙin aure, haƙin makotaka, haƙin iyaye, haƙin ƴaƴa, ka gane, haƙin zumunci, haƙin gado, duk a wannan shekarun yaƙe-yaƙe sai da annabi yaƙi 77.
Na'am. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
77 ya dasa la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Ya fita 27 filin yaƙi, ya riƙe guda 9,
Mm. Nabi Muhammad.
ya riƙe misali makami a guda 9, ya kai aka kai masa, ya kashe mutum ɗaya, Ubay bin Harfi.
Na'am.
Shi kada ya taɓa kashewa, bai taɓa kashe wani ba, shi ma hadisin alƙawari ne.
Na'am.
To ka gani, saboda Allah duk a nan aka duk wani ahkamu da ka sani a nan aka zazzaga shi.
Saka da alkhairi.
Ka gani, to shi yasa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ya san cewa akwai abin da yake jiransa. Allah ya ma tanadi fiye da nan.
Gaskiya. Gaskiya.
Nan ƴar ƙarama ce, ƴar gutsura ce a cikin dokokin Allah.
Na'am. Mm.
An gane? To saboda haka kaga wannan shi yake janyo wannan.
Na'am. Gaskiya.
Amma idan aka zo aka taru, dama abin da ake ai wa'azi, me wa'azi ne? Eh, ai shine ka ji tsoron Allah.
Mm.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
To musulmi ba a yi ma wa'azi. Shi fa zakir, to tunatar da shi dama ya sani.
Zikira.
Ai duk wannan tunatarwa ce.
Gaskiya.
Ka sani a maimaita maka.
Na'am.
Shi ko wa'azi kafiri ake wa.
Na'am.
Shi ai shine ka'ida.
Gaskiya.
Wannan tuna aka haɗu tsakanin ai kun sani na sani.
Allah ƙara lafiya.
Wani ma abin da kuka sani ni ban sani ba.
Allah ƙara lafiya.
Haka tsarin karatu yake ai.
Na'am.
In ka ce ka san komai to sai a ce kai jahili ne.
Allah ƙara lafiya.
Haka tsarin karatu yake.
Na'am.
To sai ka ɗauko can ni in ɗauko nan, sai a wayar da kai.
Na'am Shehu.
Sai ga abin ya tafi yadda ake so.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
To saboda haka wannan shine a nan za mu kwana.
Mm. Allah saka da alkhairi.
Ba mu ƙare ba amma a nan lokaci ya cika ne.
Na'am.
Saboda haka za mu kwana a nan ‘yan uwa.
Na'am Shehu.
In mun tashi za mu tashi a nan wajen auren.
Mun gode. Na'am.
Akwai hadisai na sadaki kala-kala da nake so in magana a kansu.
Na'am. Allah ida nufi.
An gane ko?
Na'am.
Ba don komai ba, don mutum ya san cewar fa duk abin da za ka faɗa ana kallon ka kuma ana jin ka.
Gaskiya ne.
In ka zo da san rai ba a san san rai.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Addini ba ra'ayi ba ne, ba aƙida ba ne, ba san rai ba ne.
Mm.
Me Allah ya ce, me Qur'ani ya ce, me Annabi Muhammad ya faɗa.
Gaskiya haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Da wa'annan ake aiki ai. In ka saba wa'annan ai magana ta lalace ko.
Gaskiya ne.
Duk girman wani ko hadisi da'ifi ne da ake faɗa, ka gane, ya fi zancen duk wani malami na duniya duk girmansa.
Na'am. Na'am.
Wallahi lazi ya fi shi girma.
La ilaha illallah.
Dan za a aiki da wannan takan sai a jefar da ita.
Gaskiya ne.
To Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Amin. Ka faɗa ka ƙara.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu
In ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa.
alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ni salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.